Wannan sai mu gode ma Allah da ya haka, saboda ba wanda zai zo ya ce daga baya an yi zaɓe da mutum 10 ko mutum 15 an ce ya zama shugaba ko ya zama sanata. Wannan zaɓe yana nuna cewa mutanen Najeriya baki ɗaya, ban ce ma mutanen Katsina ba kawai, sun yarda da mulkin demokradiyya, sun yarda da abubuwan da demokradiyya ɗin ta zo da su, kuma shirye suke su mara mata baya.
An buɗe rumfunan zaɓe na shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya da na dattawa a dukkan ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar Katsina. Aƙalla sama da mutane miliyan 3 ne ake sa ran za su fito domin kaɗa ƙuri'unsu na zaɓe, wanda zai tabbatar da zaɓen shugaban da na 'yan majalisar tarayya da na dattawa. A wani zagaye da Mobile Media Crew ta yi a ciki da wajen birnin Katsina, ta tarar da samun rashin fara yin zaɓe da wuri gami da tangarɗar na'ura da take tantance masu kada ƙuri'ar, inda daga bisani aka shawo kan matsalar. Kazalika an samu rashin fitowar al'umma a wasu cibiyoyin zaɓen da kuma bin ƙa'idojin hana zirga-zirgar ababen hawa a manyan titunan babban birnin jihar. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari da wasu daga cikin jami'an gwamnatin tarayya da jiha, 'yan kasuwa da sauran al'umma duk sun fito domin kada ƙuri'arsu. A wata zantawa da Mobile Media Crew ta yi da sakataren gwamnatin jihar Katsina Alhaji Muntari Lawal, ya bayyana cewa ya yaba da ƙoƙarin al'ummar jihar Katsina akan yadda ya ga sun fito domin kada ƙuri'arsu. Sakataren gwamnatin ya ci gaba da cewa.
Kamar yadda na ce cikin Turanci, mu gode ma Allah. Don ni na ɗauka cewa zaɓen nan ba a hitowa. Lissahin da na yi kenan. Saboda abubuwa da yawa sun faru kahin yau. Ana kukan rashin kuɗi, ana kukan rashin mai, ana kuka ga yanan dai abubuwa barkatai waɗanda za su iya sa mutane su ƙi hitowa. To Allah cikin ikon shi sai ga mutanen nan sai hitowa suke ta yi. Akwai da yawa ma ina zargin cewa kila ba za su samu jefa ƙuri'a ba saboda yawa. To amma wannan sai mu gode ma Allah da ya haka, saboda ba wanda zai zo ya ce daga baya an yi zaɓe da mutum 10 ko mutum 15 an ce ya zama shugaba ko ya zama sanata. Wannan zaɓe yana nuna cewa mutanen Najeriya baki ɗaya, ban ce ma mutanen Katsina ba kawai, sun yarda da mulkin demokradiyya, sun yarda da abubuwan da demokradiyya ɗin ta zo da su, kuma shirye suke su mara mata baya. Wannan shine ni darasin da na gani. Kuma mutane tsakani da Allah, duk inda na zaga ni ban ga inda ake nuna ma wani yatsa ba, ban ga inda ake faɗa ba, ban ga inda ake zage-zage ba, ban ga inda wani alamun tashin hankali yake ba. Alamar cewa abun nan yana da kyau, yana da nasara, kuma haka Allah ya tsara shi. Za mu ba mara kunya. INEC ta yi ƙoƙari tsakani da Allah, ta yi tsari mai kyau, dole mu yaba mata. Da farko idan ka tuna, za a ga cewa ta zo da abubuwa sabbi cikin tsarin. Amma da aka yi gwaji sati 2 ko 3 ne da suka wuce, mutane suka gane cewa ga yadda ake yi, ga yadda ake yi. Yau sai ga abun na ta tahiya. Baka minti 5 tsakanin accreditation da jefa ƙuri'arka. In ka ga ka daɗe wajen, to kana cikin layi ne, abun bai zo kanka ba. Amma muddin abun layin ya zo kanka, cikin tsakanin accreditation da jefa ƙuri'a da kakkaɓe riga ka kama hanyar gida, ba ka wuce minti 5. Wannan abun yabo ne. Ni na yaba masu ƙwarai da gaske. Wataƙila waɗansu za su ga wani abu daban da abun da nake faɗi waɗansu wurare. To amma overall, baki ɗaya jimla in ka ɗauka, wannan abun da na gani yau a cikin zagayen da na yi shine abun da zai faru ko'ina. Mu kusan 'yan siyasa ne.
Kuma ba za mu ƙi yin siyasa ba in muka samu chance. Tsakani da Allah, mun gode ma mutanen jihar Katsina da suka amsa kiranmu suka hito. Jam'iyyar mu ta APC ta hiddo da 'yan takara masu nagarta waɗanda ko ina duniya kana iya kai su. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan a cikinmu an samu mutane waɗanda ba su yarda da abin da muke yi ba, sun yi mu zagon ƙasa da sauransu, wannan kuma su da Allah. Amma a halin da ake ciki yanzu, a halin da ake ciki, jimlar mutanen jihar Katsina sun amsa kiranmu kuma sun yarda da abin da muke yi. Wannan shine gaskiyar magana.